من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ليفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وإخلاصا وتوفيقا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da jinjinawa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mai kowa mai komi, wanda cikin ikonsa da amincewarsa da kadartawarsa ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidit Tauhid, a wannan yammaci na ranar Litinin, wanda ya daidai da 18, yau 18 ko? 18 ga watan Jimadal Ula, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya dace ma 10 ga watan 11 miladiya ta 2025 in ta inganta. Domin ci gaba da karatunmu cikin littafin Fadlul Islam, wallafa a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanshi. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata muna cikin babe na bakwai wanda malam ya kawo mana a cikin wannan littafin, wanda shine babu wujubud dukhul fil Islami kullihi wa tarki ma siwahu. To baban da yake yi mana bayani akan wajabcin mutum ya shiga musulunci gabaki ɗaya, wa tarki ma siwahu, ka bar dukkan wani abu wanda yake koma bayan musulunci. Da mun gani bayani ya gabata cewa irin yadda malam ya kawo mana a farkon babe da ya kawo mana a cikin wannan littafi cewa falaloli ta musulunci da irin yanda dukkan wani mutum musulmi wato zai samu wata falala lokacin da ya shiga cikin wannan addini, addinin musulunci. To malam ya gayi mana wannan falalai ba kowa zai same ta ba sai wanda ya zamanto ya shiga musuluncin gabaki ɗaya. Me ya shiga musulunci gabaki ɗaya? Kada a same ka ka shigo cikin musuluncin kana kiran kanka kai musulmi ne, amma dai wasu abubuwa na musuluncin bakka karɓar su, ka ɗauki wasu abubuwa ka bar wasu abubuwa. To idan aka same ka da irin wannan hali, ba za a ce maka ba wani kai ka shigo musulunci gabaki ɗaya. Shi yasa ayar farko da muka gani a karatunmu na sati da ya gabata, malam da ya kawo mana faɗar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fis silmi kaffa. Allah subhanahu wa ta'ala yake kira ga mummunai wanda suka yi imani. Allah yake ku shigo cikin musulunci, ku shiga cikin musulunci kafatan, ai gabaki ɗayanku. Musuluncin kuma gabaki ɗaya mutum zai shige shi. Da kuma ayar da malam ya kawo mana, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa alam tara ila alladhina yaz'amuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut. Allah subhanahu wata'ala yake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shin baka gani ba wa'annan wanda suke rayawa cewa sun yi imani bima unzila ilayka, na daga abin da aka sabkar maka ya Rasulullah, wa ma unzila min qablika, da abin da aka sabkar gabaninka, amma duk da haka nan yuriduna an yatahakamu ila taghut, duk da haka nan suke so su ringa kai alƙalancin su zuwa ga wato wata shari'a wadda take ta dagutu, wadda take ta koma bayan wato abin da ya shafi musulunci. Alhali abin da Allah ya umurce su shine wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. An umurce su kafirce ma dukkan wani abu wanda yake koma bayan musulunci, amma duk da haka nan shaytan ne yake nufatar ya zamanto ya batar da su bata wanda yake mabayyani. Anan muka gani wato irin wanda alƙalai ko kuma mu ce wanda suke da alaƙa da hukunci wanda yake ba na shari'ar musulunci ba. Da mun gani a satin da ya gabata wasu mutane guda shidda Wanda dukkan wanda ya zamanto yana ɗaya daga cikin irin wannan mutane, Allah subhanahu wataala ya kare mu, da wannan kada mutum ya zamanto yayi kokonto game da abin da ya shahi kafircin wannan mutum. Kamar yadda babban malami a Sheikh Ibrahim Ali Sheikh ya ambata sa a cikin wani babban risala da yayi, wato na littafin shi. Daga cikin mutanen da muka gani shine akwai mutumin da ya zamanto ya musanta a yi alƙalanci da abin da ya shahi shari'ar musulunci, wanda yake ganin cewa ai shari'ar musulunci ita bata dace ba ya zamanto an yi aiki da ita a irin wannan zamanin namu. Ringa cewa ai kawai ta kasance da irin zamanin da sahabbai suka rayu, zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a wannan lokacin ne ya kamata. To wanda ya musanta wannan, malamai suka ce kada ya kai musu game da abin da ya shahi kafircin shi. Na farko kenan. Na biyu suka ce shine mutumin da ya zamanto yake raya cewa hukuncin da za a yi koma bayan hukunci na shari'ar musulunci, wato daidai suke da hukunci na shari'ar musulunci. Ya zamanto ya daidaita alƙalanci wanda yake na ɗagutu da kuma abin da yake na shari'ar musulunci. Malamai suka ce shi ma wannan kada ka yi kokonto game da abin da ya shahi kafircin shi. Na uku shine mutumin da ya zamanto yana ganin cewa fa wannan shari'a da ta ake yi wadda ba shari'a ta musulunci ba, ita tafi wato abin da ya shahi shari'ar musulunci. Idan wannan na uku shi ma yana daga cikin wanda ba a kokonto game da abin da ya shahi kafircin su. Haka na huɗu malamai suke cewa ya zamanto yana raya cewa ai wannan shari'a wadda ake aiki da ita ba shari'ar musulunci ba, ai halaka ce, ya halatta ya zamanto mutane sun je sun yi aiki da ita. To wannan shi ma idan ya zamanto yana kudurce wannan, malamai suka ce shi ma kada ka yi kokonto game da abin da ya shahi kafircin shi. Na biyar shine mutumin da zai zamanto ya kaga wannan shari'a, ya zamanto shi ya kawo ta, ya kirkira ta, kuma ya saka ma mutane cewa da ita za su zamanto sun yi shari'a. To wannan shi ma malamai suka ce kada ka yi kokonto game da abin da ya shahi kafircin shi. Da kuma mutumin da zai ringa ɗauko wasu abubuwa na shari'o'i wanda suke na gargajiya, na al'ada, na canda, wanda musulunci da ya zo ya roshe su, ko kuma na wani ta gargajiya ko kace da ita za a yi shari'ar musulunci. Malamai suka ce wannan shi ma kada mutum ya zamanto ya yi kokonto game da abin da ya shahi kafircin shi. Ina wannan su ne guda shidda. Idan ba kowane alƙali ba ne ba idan ya zo yana alƙalanci da wata shari'a za a ce mishi wane wato kafiri ne. Akwai wanda yana alƙalanci da shari'a wadda ba ta musulunci ba, amma dai bai raya cewa ba wannan shari'a ta yi musulunci, bai ƙudurce cewa ba ai ita ta dace a yi shari'a da ita, bai ƙudurce cewa ba ai ko kuma daidai suke da ta musulunci. A'a, yana yi ne alhali ya san ta musulunci ta yi. To wannan malamai suka ce su ne kamar yadda fasara ta zo game da Allah subhanahu wataala da yake cewa wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humuz zalimun, can ya ce fa ulaika humul fasiqun, can ya ce fa ulaika humul kafirun. Idan can zaka zamanto wannan in ya zamanto yana aiki, to wannan za a kiraye shi da cewa fasiki ne, kuma za a kiraye shi da cewa azzalimi ne, za a kiraye shi da cewa kafiri ne, amma ba kafirci ba wanda yake mukhrijun minal milla, ba kafirci ba wanda yake hudda mutum daga abin da ya shahi wato tuta ta musulunci. Shine malamai suke cewa kufurun duna kufur, wato ƙaramin kafirci ne wannan wanda ya kasance yana aiki da ita amma bai raya ba cewa ta yi musulunci ko daidai suke ko kuma wani abu makamancin haka. To haka malamai suke bayani cewa shin ya halatta mutum ya zamanto ya kai ƙara zuwa ga abin da ya shahi wata shari'a wadda take ba ta musulunci ba? Su malamai suka ce shi ma ya kasu ya rabu. Idan ya zamanto mutumin da shi kawai al'adar shi kullum daga an mishi abu kawai ya zamanto shi ya yi gamsuwa ya kai ƙara irin wannan wurare wanda ake hukunci ba hukuncin musulunci ba, ya yi so ɗaya, ya yi so biyu, ya yi bila adadi, kuma yana nutsuwa da wannan. To wannan suka ce malamai suka ce matuƙar yana da wannan shi ma zai zamanto ya huta daga abin da ya shahi milla. Amma dai mutumin da ya zamanto kuma haƙƙin shi ne aka tauye, ya rasa yadda zai yi a huddo mishi wannan haƙƙin nashi, ta kai shi kuma yana ƙin ya zamanto wato ya je an mishi hukunci da wannan hukunci wanda yake kuma bayan shari'ar musulunci. Domin suka ce kuma babu wata shari'a sai wannan. To nan akan darura, akan kuma yana ƙi ba yana so ba, yana ƙi har cikin zuciyar shi ganin cewa wannan shari'a ba shari'a bace ta musulunci.
Wannan in ya je ya kai dan a huddo mishi wannan haƙƙin nashi da yayi ta bin hanyoyi ta yanda zai ya samu haƙƙin shi bai samu ba, to ba laihi ba ne ba idan ya kai ƙara nan wannan shari'a dan ya zamanto an kwato mishi abin da ya shafi haƙƙin shi. Idan wannan alal ikra cewa ba yana nuna cewa ba wannan shari'a ta ta Ubangiji subhanahu wata'ala, haka ba yana ganin cewa ba wato ba kawai haka nan ba, bai nemi ba wata hanyoyi wanda ya kamata wannan haƙƙin nashi da ya zamanto an riƙe mishi ya zamanto an maido mishi. A yayi ta nema, yayi ta nema, ya gani babu wata makawa in ba wannan wuri ba wanda shine ake zamantawa ana hukunci a irin wannan wurare, misali sai zamanto kenan ya kai irin wannan wuri. Amma matuƙar akwai kuma inda ake alƙalanci na shari'ar musulunci, malamai suka ce bai dace ba ka kai wata kotu wadda take ba ta musulunci ba, shine ka koma inda ake yin na musulunci ya zamanto ka kai an huddo maka abin da ya shaye haƙƙinka. To wannan yana daga cikin irin wato mutane wanda suke cewa sun yi imani amma bisa alƙalantar da shari'a ta musulunci akan wato lokacin da za su kai wato hukuncinsu. Shi yasa nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, shin baka gani ba wannan wanda suke raye cewa sun yi imani da abin da aka sabkar maka daga abin da kuma aka sabkar gabaninka, amma duk da haka nan suke so su ringa kai karansu zuwa ga wata kotu wadda take ta dagotu. Manzo Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa'annan su ne wa'anda suka zamanto wato wannan su ne wanda shedan yake nema ya batar da su, ya zamanto ya batar da su daga hanya wadda take hanya tafarki wanda yake na gaskiya, ya batar da su dalal, bata wanda yake ba'idan, wanda yake mai nisa. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. To sai aya ta gaba, Allah subhanahu wata'ala yake cewa innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Allah subhanahu wata'ala yake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, lalle allazina farraqu dinahum, wa'annan wanda suka zamanto sun rarraba addininsu, wa kanu shi'an, suka kasance jama'a jama'a, suka kasance ƙungiya ƙungiya. Allah ya ce lasta minhum fi shay'in, wato kai baka tare da su, ba kai ba su game da wannan abin da suka kasance suna yi. Wannan yake nuna mana cewa ashe abin da musulunci ya umurce mu a kullun shine ya zamanto mun gamu, kada ya zamanto mun rarraba addini, mun zamanto wata jama'a jama'a daban-daban. Kullum musulunci yana so mu zamanto mun gamu. Wannan da Allah subhanahu wataala ya ce wanda suka rarraba addinin su wa kanu shi'an, suka kasance jama'a jama'a, suka kasance ƙungiya ƙungiya, zai kasance irin baban da ya gabata game da wanda suke kiran sunansu da wani suna wanda yake ya huta daga da'ira wadda take musulunci. To haka kai ma wanda ka ƙirƙira wata ƙungiyarka wadda ta huta daga abin da ya shahi karantarwa ta musulunci, to wannan su ne ake magana. Ba irin mutum ba ya an assasa wata ƙungiya masalan dan ya zamanto a tafiyar da addinin musulunci. Zaka gani akwai irin ƙungiyoyi da ake kiran su, ƙungiyoyi wanda ake yi, amma manufarsu shine ya zamanto an ɗaukaka kalmar la ilaha illallah gabaki ɗaya. Ba su zamanto ba sun huta daga abin da ya shahi kira na musulunci. Idan ba wa'annan ba ake nihi, wanda ake nihi shine ƙungiyar da ta zamanto ta huta daga kira na musulunci, da zamanto tana wani kira wanda yake ya huta daga sha'anin musulunci, kamar yadda wanda zai ringa kiran shi da wani suna wanda ba haƙiƙanin musulunci ba ne. Malamai suka ce ko da kwa wannan ya zo da siffa ta musulmi, amma aikin shi ya zamanto bai nuna ba cewa aiki ne na musulunci, to wannan zai zamanto ya shiga cikin wannan. Shine Allah subhanahu wataala ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama lasta minhum fi shay, wannan mutanen ba kai ba su, bakka tare da su. Ina wannan yake nuna cewa wannan irin wa'annan mutanen da suka kirkiro irin wasu kungiyoyi wanda suka fita daga abin da ya shahi sha'anin musulunci, wannan mutanen ba su shiga ba musulunci ga baki ɗayansu. Kenan shine bayani da ya zo nan, kuma wannan yake nuna mana irin wato tsoratarwa game da abin da ya shahi rarrabuwar kan musulmi. Musulmi a koda yaushe so ake su zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, su zamanto al'umma ce guda ɗaya, saboda su zamanto sun yi garku, sun yaƙi abubuwa wanda yake na kafirci da abubuwa wanda yake na bid'a. Ina wannan shine faɗa Allah subhanahu wata'ala akan wannan aya. Sai malam ya kawo mana hadisi na farko, shine wa qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma.
Allah dan Abbas yake cewa game da faɗa Allah subhanahu wa ta'ala, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ranar da wasu fuskoki za su yi wato fari, su yi haske, wa taswaddu wujuhun, haka wata kuma huskokin za su yi baki, su yi duhu duhu dirim, wanda wannan shine a gobe ranar tashin alƙiyama. Abdullahi dan Abbas yake cewa tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal itilafi, wato fuskokin ma'abota sunna, sunnan ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wal itilafi, da abin da ya shahi haɗuwa, da abin da ya shahi jama'a wanda suka hada akan abin da ya shahi alkitabu was sunna, to tabyaddu, wannan fuska ita ce za ta yi fari a gobe ranar tashin alkiyama. Fuska ahli sunna wal jama'a, wannan huska ita ce za ta yi fari a gobe ranar tashin alkiyama, wanda suke kan addinin musulunci akan alkitabu was sunna. Amma kuma wa taswaddu wujuhi ahli bid'i wal ikhtilafi, huskar da za ta yi baki, huskar da za ta yi duhu dirim a gobe ranar tashin alkiyama ita ce huskar ma'abota bid'a da abin da ya shafi saɓani. Wanda wannan a gobe ranar tashin alkiyama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa a cikin wani hadisi cewa inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu. Lalle al'ummata za a tado su a farfajiya alqiyama suna masu wato hasken gurabun su na arwalla. Wato kamar yadda a Hausa ake cewa doki mai arwalla, an san doki mai arwalla shine doki wanda kawahuwan shi da hannayen shi da huskar shi wanda yake fara ne. Sahabbai suka ce ma ya Rasulullah, wata rana suka ce manzala sallallahu alaihi wa sallama yake ce musu a ranar alkiyama zai gane wato abin da ya shahi al'umma shiga baki ɗaya. Suka ce ya Rasulullah, cikin farfajiyar alkiyama mutane na farko da na ƙarshe ga baki ɗaya, ta kaka zaka iya gane al'ummaka? Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ku bani labari, da a ce kai ne kake da doki, dokinka yana da fararen ƙawahuwa duka, yana da fararen hannaye, yana da huska fara, aka sanya shi cikin wato taron dawakai wanda suke baƙaƙe, shin wannan dokin naka zaka iya huddo shi ko ba zaka iya ba? Abu ne mai sauƙi, ko da ku sun kai guda 100 ko 1000 zaka iya huddo su, saboda dija zaka gane su. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka to al'umma shi za su zo a gobe ranar tashin alkiyama, wannan gurabe wanda suke wankewa a arwalla, fuska, hannu, ƙawahuwa, duka za su zo suna haske. Da wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai gane al'ummar shi. To kaga kuma a nan Abdullahi dan Abbas ya gayi mana ƙarƙashin wannan aya cewa Allah ya ce ranan nan wasu huskoki za su yi haske, za su yi fari kal, wasu fuskoki kuma za su yi duhu dirm. Sai ya ce huskokin da za su yi haske su ne huskokin ahli sunna wanda suke wal itilafi da kuma abin da ya shafi haɗuwa. Ahli sunna wal jama'a, duk wanda ya kasance akan tafarkin sunna, akan alkitabu was sunna, to a gobe tashi alkiyama zai tashi huska shi tana fari, zai zamanto gurbin arwallan shi yana haske zai zo. To wanda suke sabanin haka nan kuma, ko da ku sun zo da farko, a farkon lamari za su zo su ma suna da wannan hasken. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a waye alkiyama a zo ya ringa kiran wasu al'umma, ya ringa cewa wannan al'umma shi ce, al'umma shi ce, yana cewa su zo, su zo, halumma ilayya, ku zo, ku zo wajena. Kawai kai tsaye sai mala'iku su sha makance su tsakankaninsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu wannan ai al'umma ta ce. Wannan mala'iku za su ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai sun sake addini, baka san ba abin da suka kirkira bayan ka. Kaga wannan shine hadarin mutum ya zamanto ya kirkira abu wanda yake na bid'a, hadarin ya zamanto kayi wani abu wanda yake ya sa ba karantarwa addinin musulunci ba. Kaga koda ka zo da hasken, amma za a tare ka a ce wane ya sake, ka canza abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Shi yasa zaman ka lafiya a karantarwa addinin musulunci shine ka riƙe alkitabu was sunna. Idan ka riƙe alkitabu was sunna kuma wannan shine ka shiga musulunci gabaki ɗaya. Kenan shine nan malam yake cewa wujuhi ahli sunnati wal itilafi. Sannan kuma wanda zata yi baki su ne wujuhi ahli bid'i wal ikhtilafi. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Sai hadisi na gaba da malam ya kawo mana, Riwaya daga Abdullahi dan Amru, yarda Allah ta tabbata a gare shi, qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani Isra'ila hazwa an-na'l bin na'l. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa lalle ne tabbas zai iya zuwa al'ummata abin da ya zo wa banu Isra'ila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hazwan na'l bin na'l, wato dabranta ta takalmi da takalmi, kawar dama da hagu, ko kuma ka ce sawu da sawu. Malamai suna fasarta wannan ta yanda takalmin ka idan ka duba shi ka juya shi haka ka gama shi zaka gani daidai wa daidai yake, ko kuma a'a lokacin da kake tahiya kawarka ta dama idan ka zamanto ka taka ta, kaga ta hagun zata biyo mine, zata biyo bayanta. To wannan ne ake sunfantawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da ya je wa banu Isra'ila, ya ce haka zai zo wa al'umma shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yanda banu Isra'ila suka aikata abu kaza, haka al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a iya samun wanda zai aikata wannan abu. Shi yasa nan ya ce hatta in kana minhum man ata ummuhu alaniyatan kana fi ummati man yasna'u zalika wa iyazu billah. Zalla sallallahu alaihi wasallam yake cewa hatta ya zamanto a ce an samu a cikin banu Isra'ila wanda zai yi alfasha da mahaifiyar shi a fili, to idan aka samu wannan sai an samu a cikin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda zai yi haka. Wanda wannan al'umma da ake nihi kuma ummatul da'awa, wato al'umma ta kira ga baki ɗaya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin yanda zaka gani a wannan zamani in ka duba halayen al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka gani kusan haka ne. Duk abin da banu Isra'ila suka yi, duk abin da Yahudawa da ƴan mishan suke aikatawa, zaka gani al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna so su yi koyi da irin wannan abin da suka kasance suna aikatawa. Duk wani kwaikwayo zaka gani mutum yana kwaikwayo ne da su wannan wanda suke turawa, wanda suke Yahudawa da ƴan mishan. Zaka gani iyan musulmi zaka ga suna koyi da su, wanda kuma haramun ne ya zamanto mutum yana koyi da wanda suke Yahudawa da ƴan mishan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa a cikin hadisai yana ce mana khaliful Yahuda wan nasara, mu ringa saba ma Yahudawa da ƴan mishan. Idan suna yin abu kaza mu aka ce mana mu saba musu. Kuma da irin yanda kuma idan kana kwaikwayon wannan abin zaka kasance wato daga cikin su. Zalla sallallahu alaihi wasallam yana cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Dukkan mutumin da ya kwaikwayo da wasu mutane to zai zamanto da ɗaya ne daga cikin wa'annan mutane, zai zamanto wato taron su ne shi ma. Ina wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gayi mana, kai ka ce yanzu gashi nan waqi'i kana gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa inna bani Isra'ila, musan da cewa lalle bani Isra'ila tafarraqat ala 72 milla, sun rarrabu ƙungiya ƙungiya ko jama'a jama'a kaso 72 suka rabu banu Isra'ila. Wa tamamul hadis, malam ya ce da cikon hadisin ya ce qauluhu a ƙarshe ya ce wa taftariqu hadhihi al-umma, wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ita kuma za ta rabu ala 73 milla, za ta rabu kaso 73. Al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam za su rabu kaso 73. Dukkan wannan kaso 73 manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kulluhum fin nari illa millatan wahida. Dukkan su 72 daga cikin 73 za su kasance a ‘yan wuta ne, sai dai milla guda, sai dai tafarki guda wanda shine zai tsire ya shiga aljanna. Sahabbai da suka ji wannan suka ce ƙalu, suka ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, man hiya ya Rasulallah? To wannan al'umma wata ƙungiya ko wasu jama'a ce ɗallan ɗal wadda za ta zamanto ta tsira daga abin da ya shayi shiga wannan wutai? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ana alaihi wa ashabi, shine abin da ni nake kan shi, wanda suke kan abin da nake kai a yanzu da kuma sahabbaina. Akan mi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake? Shine akan alkitabu was sunna. Wannan jama'a su ne ake kira da firqatun najiya, wato firqa wadda take abar wato abin da ya shahi tseratarwa, almansura wadda Allah subhanahu wataala yake taimaka. Da wannan yake nuna mana irin yanda al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su rarrabu. Ka duba kaga a yanzu ma yanda al'umma take a rarrabe.
Wannan su ne ‘yan kaza, wannan su ne ‘yan kaza, wannan su ne ‘yan kaza. An rarrabu, an rarrabu. To duk rabuwar da za a yi, matuƙar ba akan alkitabu wa sunna ba kuke, to wannan ba ku daga cikin firka wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi nuni da ita cewa wannan jama'a su ne za su zamanto sun tsira. Matukar ba wanda suke kan alkitabu wa sunna ba, wanda suke ahli sunna wal jama'a, to dukkan wata koma bayan jama'a da zata kasance jama'a ce wadda take cikin hadari, wadda take zata zamanto wato sun shiga wuta. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu.
Wannan rarrabon yaron ya shafi musulmai ko kuma hada?
Wannan rarrabuwai yana daga cikin al'umma wanda suke musulmi. Mafi yawa malamai suna ganin cewa wanda suke kiran kansu musulmai, duk da akwai wanda suna nasaba kansu da musulman ne, amma kuma zai zamanto a cikin aikinsu yana nuna ba musuluncin ba suke. Yanzu da yawa da zaka duba ka gani misali irin wa'anda za su zamanto misali 'yan shi'a, zaka ga 'yan shi'a kwata-kwata su suna nasaba kansu da musulunci, amma ba musulunci ba suke. Sun hudda manzon Allah da suke cewa manzon su gani suke Ali ne ya kamata a aiko, shine za a aiko, wai Jibril alaihi salatu wassalam yayi batan kai ya kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam risala. Qur'anin shi'a da suke aiki da shi ba shi ba ne Qur'anin da musulunci suke aiki. Ayyukan da 'yan shi'a suke zaka gani ba shi ba ne ba musulunci ya karantar. To akwai wa'anda za su zamanto ko da ku aikin musuluncin ne suke, ko da ku kiran kansu suke musulmi, matuƙar ba aikin musuluncin ba suke, za su shiga cikin kaso 70 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata. Da yawa kuma akwai su. Wanda kuma wannan hadisi abin da zai ƙara fa'idantar da mu shine cewa baban da malam ya kawo mana cewa musulunci fa in ba dukan ka sallama ba, ka shige shi bil kulliya, to matuƙar zaka zamanto ka huta ka bar wani abu, to wannan falaloli na musulmi ba za ka same su ba. Ko da ku kana aikata wani abu na musulunci, to za ka iya zamantawa shiga cikin firƙoƙi wanda za su zamanto sun shiga wuta, wanda daga baya ya zamanto in gwalgwadon imaninka ya zamanto Allah subhanahu wata'ala ya tseretar da kai, kamar yadda yake aqida ta ahli sunna wal jama'a. To ala kulli hal wannan hadisi hadisi ne wanda yake ingantacce, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mana nuni ne akan yadda ya kamata mutum musulmi ya riƙe musulunci, ya riƙe alkitabu was sunna, ya zamanto ya shiga gadangadan. Shi yasa malam a nan yake ce ma falyata'ammalul mu'min alladhi yarju liqa Allah kalam as-sadiq al-masduq fi hadha al-maqal, khususan fi qawlihi ma ana alaihi wa ashabi. Yace mutum musulmi mummuni yayi tintintini game da irin wannan magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, game da wannan bayani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, wanda bayya magana akan karkare, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, khususan barantana ma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ana alaihi wa ashabi, abin da ni nike kan shi da kuma sahabbaina. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kan shi shine alkitabu was sunna. Kinin kai tintintini ka gani wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tintini ya ce al'umma za ta rarrabu, to amma wanda za su tsira su ne wanda suke kan abin da manzon Allah yake da kuma abin da sahabban shi suke. Miye manzon Allah da sahabbai suke shine suna kan abin da ya shahi alkitabu was sunna. Kinan kaga me ya kamata ka kama shine ka riƙe alkitabu was sunna, ka riƙe littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai malam ya ce wa ya li hadhihi almau'iza law wafaqat min alqulubi hayatu. Malam yake cewa ya kai wannan wato wa'azi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ina ma mutane su zamanto wanda zuciyarsu tana raye, wanda da zamanto wannan nasiha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ta shiga cikin irin zukata wanda suke rayayyu, su zamanto sun yi itibari, su zamanto sun ɗau izina da irin wannan fada ta ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai malam yake cewa wa qawluhu, haka da faɗar shi, wa rawahu aidan min hadisi Abi Huraira wa sahahahu walakin laysa fihi zikrun nar. Wato kwatankwacin hadisin riwaya ta Abi Huraira da Allah tabbata a gare shi, sannan kuma hadisi ne wanda ingantacce, lakin babu ambatan cewa wato wuta. Yace wa huwa fi hadisi Muawiya, wannan ambato yana cikin hadisi na Muawiya inda Ahmad wa Abi Dawud, wato riwaya da take cikin wato Musnad na Imam Ahmad da sunan na Abi Dawud. Wa fihi, ya ce a ciki kuma akwai innahu sayakhruju min ummati. Mazala sallallahu alaihi wasallam yake cewa kusan da cewa lalle tabbas zai huto, wasu za su huto a cikin al'ummata, qaumun, wasu jama'a, Yace tatajara bihim tilkal ahwa, san zuciyar wannan zai ringa gudana a cikin zuciyarsu. Al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce a cikin al'ummar shi za su huto wanda a cikin zuciyarsu kawai san zuciya ne suke bi. Ka duba ka gani yanda addinin musulunci ya koma a yanzu. Ƙarar zaka gani mutum kai ka san saiwa ko ba mutum bai da hankali, ka san cewa in ba wanda Allah ya shahe ma basira ba, ka san cewa wani son zuciyar shi ne yake bi. Abu ga yanda gaskiya take gata nan zai zo ya tankwashe ta kamar bai da fahimta, wanda kuma bai da fahimta ne saboda dan bid'a Allah subhanahu wataala kamar ya toshe kwakwalwar shi ne. Allah subhanahu wataala kamar ya toshe kwakwalwar shi ne. To ka duba ka gani suna bin san zuciyarsu ne kawai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai gudana a cikin al'ummar shi wasu jama'a su ringa hutawa kawai abin da suke bi shine son zuciyarsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kama tajara al-kalbu bi sahibihi, kama yatajara al-kalbu kalabu bi sahibihi, kamar yanda wato lokacin da karan hauka ya ciji mutum, dahin wannan da ya sa mushi, an san karan hauka? Dahin wannan, saboda karen hauka kare ne wanda yake haukacewa. Lokacin da ya haukace malamai suka cewa wata cuta ce take shiga jikin shi, wanda wannan cutai duk lokacin da ya ciji mutum to zai sa mishi wannan cutai, kuma wannan cutai nan da nan zata iya hallaka mutum. Shi yasa lokacin da kare hauka ya ciji mutum zaka kai tsaye an kai shi an mishi wato allura, wato wanda ake yi wa irin wannan allura saboda magancewa ko da ƙwayar cutar ta shiga. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan jama'u wanda wato son zuciya yake gudana zai ringa gudana kamar yanda irin yanda karan hauka idan ya ciji mutum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dahin wannan zai bi gangan jikin shi, fala yabqa minhu irqun, ba zai bar wata jijiya ba wannan dahin face sai ya shige ta. Haka wala mifsalun illa dakhalahu, haka babu wata gaba wanda wato wannan dahin ba zai shiga ba illa sai face sai ya shiga wannan wato dahin ya shiga cikin gabar shi. Wannan yake nuna maka san zuciya da zai ringa bin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gani ko ina gabaki ɗaya mutum aikin shi san zuciya ne yake bi game da abin da ya shafi a nan addinin musulunci. Da duk wanda yake bibiya kafafen sadarwa irin yadda yake ganin mutane wanda suke yan bid'a suna yaɗa bid'o'insu, zaka gani ƙarara san zuciya ne tun daga kan mutum har ƙafa shi yake gudana. Kawai san zuciyarsu ne, abu wanda yake na addini gashi ƙarara sun tauye sun bi abu wanda yake wato na abin da ya shafi san zuciya. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Haka malam ya ce wa qad taqaddama qawluhu, haka da faɗa manzala sallallahu alaihi wa sallama a hadisin da ya gabata a babe na biyu idan ba manta ba, wa mubtaghin fil Islami sunnatal jahiliya, da mutumin da yake so ya ɗauko wata wato gargajiya a jahiliya wadda aka kasance ana yi, ya ringa neman ya ɗauko ta ya kawo ta ya sanya ta cikin musulunci. Kaga wannan shi ma ƙararra son zuciya ne yake nunawa. Ala kulli hal, wannan babe da malam ya kawo mana na farko yana nuna mana cewa mutum abin da ya kamata ya zamanto yayi game da musulunci shine ka shiga musulunci gabaki ɗaya. Kada a same ka kai kana kiran kanka musulmi amma wani abu na musulunci kana ɗaukawa, wani abu kuma sai ya zamanto ka maida gehe ka koma wani waje koma bayan musulunci kake ɗauka. So ake mutum ya shiga musulunci gabaki ɗaya, wa tarki ma siwahu, ka bar dukkan wani abu wanda yake wato koma bayan musulunci. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu abin da muka ji a wannan babe. Sai babe na gaba malam yake cewa babu ma jaa annal bid'ati ashaddu min al kaba'ir. Liqaulihi ta'ala inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa qawlihi ta'ala faman azlamu mimman iftara 'ala Allah kadhiban liyudilla an-nas bighayri 'ilm. Wa qawlihi ta'ala liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah wa min awzari alladhina yudilluna bighayri 'ilmin ala sa'a ma yazirun. وفي الصحيح أنه صلى الله عليه وسلم قال في الخوارج أينما لقيتموهم فاقتلوهم. وفيه أنه صلى الله عليه وسلم نهى عن قتل أمراء الجور ما صلوا. وعن جرير بن عبد الله رضي الله عنه أن رجلا تصدق بصدقة ثم تتابع الناس, فقال: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها من بعده من غير أن ينقص من أجورهم شيئا, ومن سن في الإسلام سنة سيئة كان عليه وزرها ووزر من عمل بها من غير أن ينقص من أوزارهم شيئا. رواه مسلم. وله من حديث أبي هريرة رضي الله عنه ولفظه: من دعا إلى هدى، الحديث. ثم قال: من دعا إلى ضلالة. Wannan babi da malam ya kawo mana babi na 8, haka ne ko? Malam yake cewa babu ma jaa annal bid'ata ashaddu min al-kaba'iri. Baban da ya zo mana zai yi mana bayani game da lalle cewa bid'a ta fi tsanani game da manya-manyan laifuka, game da manya-manyan zunubai. An san manya-manyan zunubai? An san bid'a? To bid'a ta fi tsanani, ashad, ta fi tsanani game da manya-manyan zunubai, ta fi tsanani game da abin da ya shahi zina. Bid'a ta fi tsanani game da abin da ya shahi sata. Bid'a ta fi tsanani game da abin da ya shahi sihiri. Bid'a ta fi tsanani game da abin da ya shahi shan giya. Duk wani babban laifi da ka sani, to bid'a ta yi shi tsanani. Menene bid'a? Idan aka ce bid'a a yaren Larabci shine wato farar da wani abu, ƙirƙirar da wani abu ba tare da kaga wani abu wanda yake kwatankwacin shi. Shine ake ce ma bid'a. Kamar yadda can Allah subhanahu wata'ala ya ce badi'us samawati wal ard. Allah subhanahu wata'ala shi ya ƙagi halittar sammai da ƙasai ba tare da ya ga kwaikwayonsa a wajen wani ba. Haka ne ko ba haka nan ba ne? To shi bid'a abin a yaren Larabci idan aka ce bid'a, al bid'a shine kirkiran abu. Ya zamanto ka kirkira abu wanda babu wani misalin shi wanda ka gani, shi ake ce ma bid'a. Wannan kenan a yare. To a shari'ar musulunci idan aka ce bid'a, me ake nihi da bid'a? Malamai suka ce shine ka kirkirar da wani abu a cikin addini. A cikin addini wanda wannan abin da ka kirkira baya cikin asalin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka zo ka kawo shi ka ce so kake da shi za a yi addini. An fahimta? Ɗaya daga cikin magabata yana fasarta bid'a cewa wata ɗariƙa ce a cikin addini, wata hanya ce sabuwa wadda aka ƙirƙira a cikin addini, wanda wannan hanyar tana wato abin da ya shahi karawa, tana gogaggeniya ko kuma tana kama da abin da ya shahi shari'ar musulunci, amma kuma ba shari'ar bace ba. Kuma wanda yake aikata ta yana nufin da ita wato ya zamanto yana kai matuƙa ga bautawa Ubangiji subhanahu wata'ala. An ƙirƙire ta tana kama da addini amma ba addinin bace, kuma wanda yake aikata ta so yake ya kai matuƙa wajen bautawa Allah subhanahu wataala. A cikin sha'anin addini, duk kyawun niyyarka, matuƙar abin da zaka yi ba karantarwa bace ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba haka ba Allah ya karantar, to duk yanda ka yi shi da ikhlasi, ka yi shi dan Allah, Allah bai karɓa. An fahimta? Wani yana mafi yawa wanda suke aikata bid'a ko wasu daga cikin jahilai wanda zaka gani idan ka zo kana ma dan bid'a raddi akan bid'ar da yake aikatawa, sai ka ji wai mutum ya zo ya ce ma ai baka san ba niyyar shi. To niyyarka ko ka kai tan a ce niyyarka tsantsan niyya ce kai, matuƙar wannan abin ba karantarwa ba ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kawo shi cikin addini ka ce da shi za a yi addini, to wannan abin Allah bai karɓa. Ya ishe mu misali kissa Abu Burda, yarda Allah ta tabbata a gare shi, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne.
Alayya, in ba manta mun taɓa ba da misalin, ya zamanto da aka zo sallar layya an tayi jama'a sun huta masallaci, shi ya zo ya yanka layyar shi, ya je rarraba ma mutane, yana so mutane su fara cin layyar shi ya musu sadaka. Kaga irin yanda yake da ƙarfin niyya da taimakon mutane. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya khutba, ya ce to kusan da cewa duk wanda ya layya kahin mu zo mu yi sallah ta idi, to ba layya bace yayi. Wanda kuma ya je yanka layyan shi yanzu bayan mun yi sallar idi, to wannan shine yayi layya. Abu Burda ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ai ni hotittini an gama layyar tawo kahin a zo ayi sallah na yi, aikin gama ya gama, ya za a yi? Kuma ni ga dalili na na yi ne dan in taimaka ma miskinai wanda bisu da abin da za su yi layya, in fara taimaka musu su fara ci daga nama na. Manzo Allah ya kalle shi ya ce shatu ka shatu lahmi, dabbar da kai kawai layyan wannan ba layya bace, nama ne ka yanka. Kaga sahabin manzon Allah ne, a gaban manzon Allah yayi da kyakkyawan niyya, yayi ya taimaka ma miskinai wanda bisu da. Kaga in cancanta cewa ka iya abu ne wanda da ikhlasi a cikin addini ba tare da karantarwar manzon Allah ba, da wannan ya ce mishi to kai naka yayi. To manzon Allah duk da haka nan ya ce mishi kai wannan layya ba layya bace kai, nama ne kawai ka yanka. To shi yasa malamai suka ce bid'a duk yanda take ka kyautata ta, ka yi ta da ikhlasi, sunanta bid'a, kuma ba za ta zamanto ba karɓaɓɓa a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Aikin da Allah yake karɓo shine aikin da ka yi shi da ikhlasi kuma ka yi shi akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka yi aiki da ikhlasi ba kan karantarwar manzon Allah ba, Allah bai karɓa. Idan ka yi shi ba da ikhlasi ba, ka yi shi akan karantarwar manzon Allah, shi ma Allah bai karɓa. Eh, yaushe Allah zai karɓan ma? Sai ka haɗa guda biyu, ka yi shi da ikhlasi, ka yi shi dan Allah, ka yi shi akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine Ubangiji subhanahu wataala wato zai karɓan maka. Shi asali a ibada ya ƴan uwa, ibada tauqifiyya ce. Ibada ba ma yin ibada sai da abin da manzon Allah ya karantar da mu. Ba a ce ba a zo kawo gama gari kowa ya je ya aikata ibada. In zaka iya kirkiro wani abu ka sa shi a cikin ibada a ce da shi za a yi ibada, to ai menene amfanin to a aiko manzon Allah? Ka tuna ka gani, manzon Allah da Allah ya aiko shi dan ya mana me? Dan ya isar da wannan sako, dan ya koya mana addini. Ƙarshe kuma sai da ya koya komi da komi, bar ma Allah ya sabko mishi al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya ce a yau na cika muku addinin ku, a yau na cika muku dukkan wata ni'imata, kuma na yarda muku da musulunci. Miye musulunci? Abinda manzo Allah ya karantar, shi kadai za ku yi addini da shi, shine addinin karɓaɓɓe a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Dukkan abin da bai kasance ba addini a zamanin manzon Allah to ai sallallahu alaihi wasallam, to a yau ba zai kasance ba addini. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya ajiye mana ka'ida, ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Dukkan mutumin da ya kirkiro wani abu a cikin wannan addinin musulunci wanda babu shi a cikin addini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa huwa raddun, ay mardudun alaihi, za a mayar mishi da wannan aiki nashi, ba zai zamanto ba karbabbe a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi yake maimaitawa, inna khayral hadisi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha. Mafi sharrin al'amurra, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kirkirarrun al'amurra. Shi yasa bid'a malamai suka ce mafi sharri, ko da ma'abocin bid'an yana ganin shi wa akan alkhairi yake, to wannan sharri ne yake kan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana maimaita kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Ba so ɗaya ba so biyu ba, duk huɗu ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in zai sai ya maimaita dukkan wata bid'a bata ce, dukkan wani bata kuma ƙarshen shi shine mine? Shine zuwa ga wuta. Bid'a ko da kaga kyakkyawa ce, in kana ganin cewa kyakkyawa akwai bid'a, saboda akwai masu cewa ai akwai bid'a hasana, akwai bid'a kyakkyawa. To idan ka ce akwai bid'a kyakkyawa, Imamu Malik yake cewa dukkan mutumin da ya rai cewa a cikin musulunci akwai wata bid'a wadda take kyakkyawa, To kamar ya raye cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ha'inci Allah ne. Saboda ai manzon Allah an turo shi ya isar, kai kuma ka tuddo wani abu ka ce wannan abin ya kamata a yi kyakkyawa ne. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar ba duniya sai da ya ce mana babu wani alkhairi face sai da na nuna muku shi. Yace babu wani sharri face sai da na tsoratar da ku game da wannan sharri. To kai ka zo ka ce to ga wani alkhairi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Kenan me kake nihi? Kenan yan kana nihin cewa ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɓoye wani abu bai faɗi ba. Allah subhanahu wataala ya kare. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kanshi yana horar da mu yana cewa alaikum bi sunnati. Ce na hore ku kula zamci sunnata wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, da sunnan khalifofi wanda suke masu shiryarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tamassaku biha, ku riƙe wannan sunna, wa addu alaiha bin nawajiz, ku kama ta da abin da ya shahi matamna, haƙoran ku matamna. Wannan haƙori na nan wanda in zaka kama kashi ka karya, kaga yanda kake kama kashi ka karya shi, to haka ake so ka kama sunna ta yanda ba wanda zai kufutar ma ita. Zalla sallallahu alaihi wasallam ya ce wa iyyakum wa muhdathatil umur, ka shedin ku wallahi da kirkiran abu al'amurra, ababan da aka kirkira duk ku nisance su. Misala sallallahu alaihi wasallam yake mana tsoratarwa akan wannan. Shi yasa babu wata bid'a wanda zaka ce kyakkyawa ce a cikin abin da ya shahi sha'anin wato musulunci. Ko da kwamitin yana tunanin cewa wannan abu kyakkyawa ne, duk kyawun shi bai kai ba abin da manzon Allah ya karantar sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam komai ya karantar da mu. Kenan kai wanda ka kirkiro wannan abu kake aiki da shi, ka sanya shi a cikin sawa'un ita bid'a zaka ga mutum ya kawo ta cikin ambatan Allah zikiri, ko cikin azumi, ko kuma cikin sallah, ko kuma cikin wani abubuwa na ibada. Kuma malamai suka ce duk lokacin da kaga an kawo wata bid'a an sa, to akwai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka toshi. Akwai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da take kishiyantar ta. Kuma dan bid'a ya ƴan uwa, zaka ga shi a kullum idan aka ce mishi ga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka gani bai yin ta, ko kuma ka gani yana tarayya da ita, ya ringa ganin cewa wancan in ya kamata a yi. Yanzu misali kamar salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salatul Ibrahimiyya, ko kuma kamar shi wani har yake ganin wani salatul fati yahi salatul Ibrahimiyya, salatin da ya fito daga bakin manzon Allah. Manzon Allah ya karantar da mu, sahabbai suka ce ma ya rasulullah, yaya za mu maka salati? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ku ce mini kaza, Allahumma salli ala Muhammad kaza da kaza har ƙarshe. Kai ka kawo wani salati ka ce yahi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a haka nan mutane su ringa binka. Ka gani karara akwai abin da ya shahi son zuciya, karara akwai son abin da ya shahi son zuciya. Ga na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shi aka kawo ya karantar da mu, kai kuma ka kirkiri wani ka ce shi za a yi. Ko kuma ka ga mutum yana ba da wani adadin wasu ambatan Allah, a je a yi ta yi kaza kaza da kaza, za ka yi kaza. Wannan duka abubuwa ne wanda yake na kirkirin sha'anin musulunci. Sha'anin musulunci babu wani ibada ta ambatan Allah zikiri wanda aka kayyade mishi adadi wanda adadin ya wuce 100 misali. Haka itawa da ake manzala sallallahu alaihi wasallam shi ma ba kayyade ba cewa yake yana istighfari sama da so 70, sama da so 100 wata rana. To ba a taɓa rawaitarwa 200 ba. Amma za ka je mutum ka je ya ce a raba kaza 3,300 da wani da kewar ya ce a raba Allah ya isa nawa 7,700 da kaza. To ka gani abubuwan da ake raba jiya ne. To wannan abubuwa kai kanka ka san ba karantarwa ba ce ba ta abin da ya shahi addinin musulunci. To a nan malamai na'am. Ban fahimta.
Yana tambaya kan cewa mutum ne shi ba da ilimi kan wani a misali wani abu da ya shafi ibada.
Na'am.
Da ya ga wani yanayi sai ya kwaikwaya yana yi.
Eh, ka kwaikwaya kana yi. Abu ne na ibada kai baka da ilimi a kai shi. Baka da ilimi akan abin ibada sai kaga wani yana yi sai kana kwaikwayon shi. Abin da yake kanka shine ka fara tambaya. Abin da yake kan mutum musulmi.
Abun kuma misali da ɗan bid'a ne Ya ta ibada ce wanda ta yi koyarwa.
Eh, wannan shine malamai suke cewa akwai wanda suke awam, wanda suke amini, wanda shi muqallid ne, yana bi ne wanda ake yi. Kai abin da aka koyar maka ba ka zamanto ba muqallid, ka tashi ka nemi ilimi. Ilimi shine abin da yake wajibi akan kowa ya sani, ka san addininka. Kuma yana daga cikin sharrin malaman bid'a shine bisu karantar da wanda suke gaban su karatu. Zaka gani gashi ana karatu, ana karantar da mutane. Yanzu da za a zamanto malaman bid'a su ɗauko littattafai wanda suke na addinin musulunci, a ɗauko misali Sahih Bukhari a zamna a karantar, ka san dukka wannan ɗayan biyu, in ma wannan ba a karantar da shi yanda yake ba, in ma kuma kan aida kowa ya zama Ahlus sunna.
Gaskiya. Na'am.
Wannan haka ne.
Na'am.
In ma ba a karantar da shi yanda yake ba, in ma kuma kan aida kowa ya zama Ahlus sunna. To zaka ga ba a karantar da su karatu. Mutane ne wanda mabiya suna son addini. Zaka ga mutum yana son addini, yana tunanin wannan abu akan daidai ne yake, alhali kuma sai ya zamanto abu ne wanda wannan ya ɗora shi. Shi yasa nan malam duk zai kawo mana irin dalilan da ya sa cewa bid'a tafi manya-manyan lafika tsanani. Ka gani shi nan ayar da malam ya kawo mana zai nuna mana liyahmilu awzarahum, za su ɗauki zunuban da suka zamanto sun kirkira wannan abin kamilatan yawmal qiyama, cikakku. Allah ya ce wa min auzarin lazina yudilluna bighairi ilm, da laihikan wanda suka kasance suna batar da su ba tare da ilimi ba. Bid'a in ka zo ka kirkira abu ka kira wani malam, dukkanin zai kawo mana a cikin hadisai daki daki, za mu zo bayanan su ga baki ɗaya. Shi yasa malam yake nuna maka cewa fa ita bid'a hadarin ta tafi manya manyan lahika. Malamai sun yi littattafai da yawa game da abin da ya shafi bid'a. Akwai littafi al-i'tisam, zaka ga suna tsoratarwa kan mutum kada ya zamanto yana aikata bid'a. Shedan ma ya fi son dan bid'a da wanda yake aikata zunubi. Na farko dan bid'a abin da yake tunanin shi addini yake, shi kuma wanda yake aikata zunubi babba, misali mutum yana aikata alfashin zina ko yana shan giya, ya ce ma shan giya addini ne? Kaga shi da kanshi ya san shan giya ne haramun ne, laifi ne. To shi kuma dan bid'a gani yake kan addini yake, gani yake. Shi yasa dan bid'a malamai suka ce da wuya dan bid'a ya tuba, da wuya. Shi yasa kai wanda kake koyi, kanda kake tattare da malaman bid'a, kai ringa roƙon Allah ya shiryar da kai, kuma ka sanya hankalinka da kwakwalwarka akan duk abubuwan da ya zamanto an gayi maka. Su matsalar su kuma sun rihe ƙofar tambaya. Wayan ka tambayi malamin ka wai kare na shi ba ka yi ba albarka ba. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai tambaye shi suke, abin da ba su sani ba za su tambaya. Allah da kanshi ta yi fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. To ku kun zo kun darme wannan jahilai da suke gaban ku, wanda suke neman su san addini, kun rihe su ba a tambayin malami. To ta kaka za su yi addini? Abinda ka zo ka dora su shine za su zamanto suna ta tafiya. Sai dai kai fatan Allah subhanahu wata'ala ya shirye ka. In ka ga wani ka kira shi ya gane, ka mishi fatan kuma Allah ya shirye da shi. Shine tsakankaninka da dan uwanka mutum musulmi. In ka ga dan uwanka akan bata, ba ko ma gehe ba za ka yi ka ringa cewa a kai wani kaza da kaza, a'a, addu'a ka mishi addu'a an zaharil ghaib, a koyi cewa Allah subhanahu wataala ka shiryar da wani ya gane gaskiya, sai kaga Allah subhanahu wataala ya shiryar da shi ya gane gaskiya. Amma dai idan ya dukufa akan bid'a ya tahi ya tahi, to shi wa da abin da ya shahi lokacin ya kare, da abin da ya shahi bid'a da wuya ya tuba. Wani kuma zaka gani ya san gaskiyar gata, ya zo ya tuban ne zai ba zai tuba ba, saboda mabiya. Yana ganin yanzu in ya zo ya ce abubuwan da wa'ancan suke yi ahalin sunna suke bi shi ne daidai, to ya za a yi da mabiya? Su kuma mabiya surtu yanzu a zamaninmu, abin nan ya yi haɗari a irin wannan zamanin namu. A baya baya tana yi wa mutum yana iya tuba ga Allah, amma irin wannan zamani kai ne ka shiga nan ka gai nan ka gai nan, an yi ta rikici a kai, kana zauwa ka gai wani abu, su wanda suke jahilan naka su za su zamanto sun fara zagin ka, Sun wani kaza, sun yi kaza. To in ba Allah ya nufe ka da alkhairi, ka taushe zuciyarka, la takhafu fillahi lawmata la'im, to ba za ka iya tuba ba. Sai ka gani da kumiyar duniya, kamar yadda suke cewa gwanda ta can, wallahi gwanda ta duniya.
Na'am.
Gwanda duniya ka huto tsirara da aje gobe ranar tashin alkiyama a ce ka kumyata ranar lahira. To wallahi ya uwa, bid'a sharri ce, kuma bata ce, kuma kullum bid'a tana jayayya, tana yaƙi ne da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka gani dan bid'a yana yaƙi da sunnan manzon Allah. Wanda ya zo yanzu ka duba kaga zamanin da ake, mutum zai kafe yana zamna karantar da sai an karatun sunna, sai an koyi manzon Allah, sai an yi kaza, duk abin da yan bid'a suke lakanta ma manzon Allah wanda ba haƙƙin shi ba ne ba, kana kore ma manzon Allah kai tsaye, sai a tashi sharrin da za ma a ce ka zagi manzon Allah. Su kuma jahilai na gari sai su ce manzon Allah ya zaga kaza da kaza, ba su iya tantance ba miye zagi miye ba zagi ba.
Na'am.
Miye zagi. Yanzu abu guda ba wanda muke yi yau da gobe, kaji mutum yana dan Allah dan annabi, ba cewa dan annabi.
Na'am.
Wani sai ce to annabin shine ba a ce ba dan annabi. Wannan magana haƙƙin Allah ake.
Na'am.
In ana magana haƙƙin Allah kuma kowa bawa ne na Ubangiji subhanahu wataala. Shine mutane abin da ba su ganewa. Manzan Allah duk duniya a halittun Allah babu kamar manzan Allah, kuma ba za a yi kamar shi ba.
Na'am.
Ba za a yi kamar shi ba. Kuma haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ka dora ba ka ba wani.
Na'am.
To ku wanda kuke ɗaukan haƙƙin manzan Allah kuke ba wani shehun ku, kuke ba wani wanda kuke cewa waliyin ku ne. An muku inkari akan wannan, sai wanda ya zo kun ɗauki haƙƙin Allah kun ba manzan Allah ya ce a'a, haƙƙin Allah a bar ma Ubangiji. Kuma waye ya ce wannan? Manzan Allah shi ya gayi mana.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Wani ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masha Allah wa shi'ta ya Rasulullah. Ya ce abin da Allah ya so da abin da ka so ya Rasulullah. Manzan Allah ya kwabe shi. Ya ce aj'altani lillahi niddan, yanzu ka sanya ni tarayya da Ubangiji ga Allah. Manzan Allah ba a ba haƙƙin Allah wani. In kana so ka ga manzan Allah ya ɓata rai sai an taɓa shari'ar musulunci, an taɓa Allah.
Allahu akbar.
To amma yanzu su zaka gani ana taɓa Allah bisu wutawa su yi magana. Cikin mabiyansu jahilai sun zo sun ce Allah abubuwan da suka gani ma Allah sai a hankali. Duka ba su wuto ba suka yi magana. Sai lokacin da kai ka taɓa shehunsu, ka ce shehunsu kaza ne, wanda kuma kazan ne.
Na'am.
Zaka ga nan ne za a wuto a yi ta yi, a yi ta yi, an kasa gane, an kasa kare ka da hujja, sai a zo a laƙa ma a ce ka zagi manzan Allah. A yi ta zuwa, babu hujja, babu shi hujja.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Ganin lokaci yayi, la'alla mu tsaya nan, sati mai zawa in Allah subhanahu wata'ala ya kai mu da rai kenan sai mu dasa. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga bid'a.
Amin.